Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wani mugun tari ne ya sarƙe ni, na tashi a gigice ina tari, na fita daga ɗakin tare da dafi ƙirjina. Ko gama dawowa hayyaci na ban yi ba, ita ma ta fito daga ɗakin, idan ta jajir sai tari take yi, hawaye na ta kwaranya daga cikin idanuwanta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Haka Baba Iro ya zo ya same mu tsaitsaye muna ta famar tari, ga kuma hayaƙi na fitowa daga cikin ɗakin. Baba Iro ya tambaye ta, "Gwaggo, lafiya, me ke faruwa ne?" Me yau Gwaggo ta haɗiye idanu jajir ta ce, "Hayaƙi ne shine tari ya sarƙe muka fito mu sha iska." Gwaggo, wani irin hayaƙi ne wannan mai cutarwa? Da sauri Gwaggo ta ce masa, "Na mayu ne, kwana biyu kasala na damuna, dama ai sa'i da lokaci ina kunnawa." Shiru ya yana kallonta, ni ma shiru ne ina kallonta ina mamakin ƙaryar da ta shirga. Ɗakin ya shiga da sauri, ta bi bayansa tana tambayarsa, "Ibrahim, me kake nema?" Ya ce mata, "Garin hayaƙin zan duba in gani." Ta ce masa, "A'a, ai ba sai ka wahalar da kanka ba, dama ragowa ne shine na zazzage a cikin garwashin kuma shine ya turnuƙe gidan da hayaƙi." Ya ce mata, "Gogo, don Allah ki daina yarda da camfi irin na mutane, wani maye ne zai kama ki a cikin unguwar nan?" Ta ce masa, "A'a Ibrahim, ai shi maye ba shi da kama, wataƙila ma ina hulɗa da su, dan na yi hayaƙi ai ba laifi ba ne." Baba Iro ya ce mata, "Gaskiya ne, amma dai gogo ya kamata ki san irin hayaƙin da zaki ki kunna, duba dai wannan ki gani, gashi kin kunna shi gaba ɗaya ya sarƙe muku numfashi." Da sauri gogo ta ce masa, "Yau ne ma dai kawai hakan ta faru, amma dai ai lafiya lau nake yin hayaƙi na, amma tunda maganin ma ya ƙare ai shi kenan." Fitowa ya daga ɗakin ya dube ni cikin sanyin murya, "Sa'ida, ki yi haƙuri da halin gwaggo, ina nan ina yi miki addu'a, Allah ya kawo miki mijin aure na gari. Ki yi auren ki ke ma ki huta." Hawaye na jina ƙoƙarin kubce mini, na ce, "To kawo, na gode sosai." Ga dukkanin alamu yadda na lura da shi, shi ma yana damuwa da halin mahaifiyar tasa, dan dai babu yanda zai da ita ne. Ɗakin na shiga na same ta tana gyara shimfiɗa. Ƙaurin maganin da hayaƙinsa ya sanya kaina yake juyawa. Bana jin zan iya kwana a ɗakin, domin in ban da tashi babu abin da zuciyata take yi. Tabarma da bargo na ɗauko na shimfiɗa a wani ɗan loko a tsakar gida. Na koma ɗaki na ɗauko filo da wayata. Ta bi ni da kallo har na fito daga ɗakin. Gwara na kwanta a tsakar gida ya fi min kwanciyar hankali. Wayata na buɗe ina duba, na ga saƙon Alhaji Nura, wai yana nan fa yana jiran amsata. Murmushi kawai na yi ba tare da na bashi amsa ba. Na buɗe WhatsApp na shiga ina dubawa. Gogo ta fito daga ɗaki hannunta ɗauke da buta, ta nufi ban ɗaki ta yi uzurinta. Bayan ta fito daga ban ɗakin sai da ta zo kusa da ni sai na ji tana faɗin, "Ɗakina ne, babu wanda ya isa ya hana ni na yi abin da nake so a ciki. Mutum ya ta kwana a tsakar gida, sauro ma ya ishe shi." Uffan ban ce mata ba, na ci gaba da duba wayata, sai da ta ajiye butar a bakin ƙofar ɗaki na ji ta ci gaba da cewa, "Ai tabbacin mutum yana da alskokai kenan, gashi nan saboda hayaƙin yana da ƙarfi sun koro shi daga ɗakin. Duk abin da zaki sai dai ki, ba zan fasa turara hayaƙin nan ba." Ta gama surutanta uffan ban ce mata ba, cikin zuciyata ina ta tunanin matakin da zan ɗauka. Khalid yana barazana ga rayuwata, Gwaggo tana ƙuntata min. Bari na gidan shine mafi alkhairi a gare ni. Sa'ida, idan kin koma gidan mahaifiyarki anya ba za ki takura mata ba? Zuciyata ce take tunasar da ni. Bayan rasuwar mahaifina, mahaifiyata ta auri wani babban mutum ne wanda yake da iyali, ita ce ta uku a cikin matansa. Kuma mahaifiyata bata daɗe a gidan bai cika she matarsa ta huɗu. Gida ne babba mai faɗi sosai, sai dai kowace mata tana rayuwa da 'ya'yanta ne a ɗakinta, ranar girkinta sai ta je ɗakin mai gidan. Alhaji Shamsu babban mutum ne kuma ɗan kasuwa ne, yana da shaguna da yawa a Kwari, suna harkar atamfa. Tun bayan da ya auri mahaifiyata ya so na koma hannunsa, amma gogo ta tsula masa tsiya shi da mahaifiyar tawa, ta ce tana raye babu wanda ya isa ya iko da ni. A cewar gogo jininta ba zai agolanci a wani gida ba. Ganin irin rigimar da gogo take ne ya sanya dukkaninsu suka haƙura suka tattara suka bar ni. Hidima sosai mijin mahaifiyata ya dinga yi min, duk ɗawainiyar karatu na shi yayi, duk sanda na je gidan ziyara yakan yi min abin arziki kuma ya ɗauki kuɗi mai yawan gaske ya bani. Na tabbata yanzu idan na ce zan koma gidansa zai farin ciki kuma zai karɓe ni hannu biyu. Tabbas akwai yiwuwar na koma gaban mahaifiyata da zama, domin al'amarin Khalid da Goggona nema ya shallake hankalina, yana nema ya fi ƙarfin tunanina. Sa'ida, ya kike kwance a tsakar gida ke kaɗai? Muryar Baba Iro na ji a kaina yana magana, da sauri na miƙe zaune tare da faɗin, "Wallahi zafi ne ya ishe ni, amma idan gari ya saki iska zan koma ɗaki." Baba ya ce min, "To shikenan, amma dai ina fatan sauro baya damun ki." Na ce masa, "Eh, da sauƙi tunda na kunna magani."
Ya ce min to babu damuwa. Labulan ɗakin Gwaggo ya ɗaga yana kiran sunanta. Ya ji shiru, na ce masa ai ina tunanin ta yi bacci. Ya ce ƙwarai kuwa, to shikenan sai da safe. Na ce to kawo, Allah ya tashe mu lafiya. Yana wucewa na koma na kwanta, wayata na kashe, na ja gwargo na rufe jikina tare da addu'a a bakina. Yana can gurin kallon bal sai 12 saura ya shigo gidan. Shiru ko ina ya duhu, da sauri ya fito da wayar sai ya kunna cocilar wayar tasa. Idansa ne ya sauka a kanta ta kudindina a bargo, garin ya saki iska, wannan dalilin ne ya sanya cikin barci ta ja bargo ta lulluɓe jikinta har kanta. Tsayawa ya a kanta yana kallonta tare da haske ta da hasken wayarsa. Tsugunna ya yi kusa da ita, a hankali ya sanya hannu ya buɗe mata fuska, idanunsa suka sauka akan wayarta da take kusa da ita, ya sanya hannu ya ɗauki wayar ya miƙe tsaye. Ɗakinsu da ke cikin gurinsu ya buɗe, ya shiga ɗakin ya zauna a natse a bakin katifa, ya buɗe wayar nan da nan ya fara yi mata bincike, babu wasu tarkacen lambobi da yawa a cikin wayar. Musamman ma a ce lambobin maza, ya yi matuƙar jin daɗin haka, lambar Alhaji Nura ce kaɗai, ita ma yana gani ya yi tsaki ya goge. Yana ƙoƙarin kashe wayar sai wani saƙon karta kwana ya shigo cikin wayar. Da sauri ya shiga yana dubawa, text ne daga Alhaji Nura, ga abin da yake cewa. Gimbiyar mata, shiru baki bani amsa ba, kuma na san kin ga message ɗina, Sa'ida ko in cire rai ne. Ya dinga wani irin huci, kibiyar kishi na sukansa a makogwaro. A duniyan nan babu wanda ya tsana irin Alhaji Nura, ya tsani mutumin nan ciki da waje. Hannu na rawa ya fara bashi amsa kamar haka: Alhaji, ban san amsar da zan baka ba ne shi yasa ka ji na yi maka shiru, amma yanzu tunda ka tsananta ina so na gaya maka cewa ina da miji wanda zan aura. Za mu yi auren zumunci da ni da ɗan uwana Khalid. Ni ce nake tabbatar maka da haka, da haka ina roƙonka don Allah ka daina bibiyar rayuwata haka. Tura masa text ɗin yayi kuma ya kashe wayar, ya janyo filas ɗin abincinsa a natsa ya fara cin abincinsa. Bayan ya gama ya ɗauki fiye wata ya sha, ya tashi ya fita da wayar a hannunsa. Har yanzu tana kwance a tsakar gida, ya aje mata wayarta a kusa da ita, har ya juya zai tafi canza shawara ya dawo da baya. A hankali ya tsuguna gabanta yana kiran sunanta ƙasa-ƙasa, mafarkinsa take yi gashi suna kwance a gado ɗaya da ita, sun lulluɓa suna wasu irin abubuwa masu daɗin gaske. Sai kuma gashi tana jin sautin muryarta a saman kansa, da sauri ta miƙe ta tashi zaune tana zazzara ido a kansa. Khalid, me kake yi a nan? Bakinta na fara ta yi maganar, ta shiga duduba jikinta, Allah ya sa mafarkin da take ba gaske ba ne. Babu abin da nake yi Anti Sa'ida, ban jima da shigowa ba, na ganki ne a kwance keke kaɗai, ki tashi ki shiga ɗaki akwai sauro. Shiru ta bata ce masa komai ba, ta miƙe ta fara kwashe kayan shimfiɗar, ya shiga taimaka mata suka kwashe kayan shimfiɗar tare. Duk shige da ficen da suke, gogo tana can tana shirgar baccinta. Fitowa ta da niyyar kama ruwa sai ta gan shi a tsaye a jikin bango. Gabanta ya faɗi, ta yi saurin ɗauke kanta, hannunta riƙe da buta ta nufi banɗaki. Ko da ta fito daga banɗakin har yanzu yana nan a tsaye a jikin bango a inda yake, sai ta sha jinin jikinta, ta yi sauri domin ta shige ɗaki, ya saurin tare mata hanya. Tsayawa ta tana kallon sa. Ya sanya ƙirjinsa ya danna a nata ta jingina da bango, shiru ta ba ta so ta yi magana mutanen gidan su tashi. Domin babu wanda zai yarda da ita. Banda kawo Iro babu wanda zai yarda da ita, in mata da gogo cewa za su yi sharri ta yi masa. Ya sanya hannunsa ya zagaye ƙugunta sosai ya matse ta a jikinsa yana wani irin numfashi. Murya na rawa ya ce, Anti Sa'ida, da Allah ki taimaka ki bani bakin ki na sha. Kin ji ko antina? Shiru na masa ina jin sa, ban ce masa komai ba, ina bi yana ya mutsa min jikina. Khalid, ka fi ƙarfi na, sharrin ka ya girmi tunanina, zan haɗa ka da Allah. Ya yi min maganin ka, cikin rawar murya ne maganar. Jikinsa na kirma ya tallafo fuskata tare da faɗan, Anti Sa'ida, kar ki haɗa ni da Allah, idan na lalace ke ma kin lalace. Ba na da laifi, ƙaunar ki ce ta min illa. Anti Sa'ida, ƙaunar ki ta riga ta gama kassara ni, ba yanda zan yi ne. Matukar zan ganki Anti Sa'ida sai na rasa natsuwata, dan girman Allah da Annabi Anti Sa'ida ki karɓi soyayyata. Hawayen bakin ciki suka fara kwarara akan fuskata, harshen sai sa yana lashe hawayen nawa tare da tsotsar kumatuna. Ƙoƙarinsa kawai ya kamo bakina, na fusge fuskata, na sanya hannuna na ture shi, ya yi tiga-tiga kamar zai faɗi. Da sauri ya fusgo hannuna a lokacin da nake ƙoƙarin shiga ɗakin. Kawai na ji na a kwance a jikinsa, bakinsa ya sa a daidai kunnena yana sakin wani irin nishi. Kafin ya sa haƙuri ɗan ciji fatar kunnena tare da faɗin, kina son rayuwata ta salwance ko Anti Sa'ida? Matuƙar baki amshi soyayya ta ba zan iya rungumar transformer ta tashi da ni na bar duniya. Ji ne kamar na shaƙe masa wuya saboda takaici, na yunƙuri na ture shi ya sake riƙe ni gamgam. Ya ci gaba da shinshina jikina, tsigar jikina tana tashi. Kada dai wannan yarinyar bata shigo ba, muryar goggo ce ta doki kunnuwanmu, da sauri muka dubi ƙofar ɗakin, hasken fitilar ta muka gani dal-dal. Da alamun fitowa za ta yi tsakar gida, da sauri ya sake ne saurin shigewa sashen su, ni kuma jikina na rawa na tsuguna na ɗauki butar da ke ajiye a ƙofar ɗaki. Ta fito tana ta famar surutu, gani na yasa ta ɗauke kanta ta nuna alamun bata damu ba, ni ma ban nuna mata na damu ba, ban ce mata komai ba, na miƙa mata butar na shigewa ta ɗaki, ita ko ta nufi ban ɗaki. To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu.
Inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.